وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ويغفر لكم ذنوبكم. وابن عبد الله بن عثمان بن عبد الرحمن الأثيمين الوهيبي التميمي رحمه Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da iko kan darasi na huɗu a wannan littafi na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Yau da ikon Allah muna nawa ga wata? Ok, muna 30 ga watan Safar, hijira shekara ta 1447, mun shiga daren ɗaya kuma ga Rabi'ul Awwal. Don sanarwa da ta zo daga wurin mai alfarma Sarkin Musulmi shine ba a ga wata ba bayan kwana 29. Tun da ko ba a gani ba, to automatically ya zama Safar, sai a ɗauke ta a matsayin kwana 30. Bayan kwana 30 ko ba a ga wata ba, shikenan washe gari ya zama 1 ga watan Rabi'ul Awwal. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatu da muke ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Na biyu, ina aiki da dama na ƙara maimaita ta'aziyya da jaje zuwa ga 'yan uwarmu jihar Katsina, musamman a cikin ƙaramar hukumar Malumfashi. Idan zan kiyaye daidai, anguwa ta Mantauko, bayan Allah suna sallah 'yan kwanaki da suka gabata, kamar kwana 5 ko abin da ya kama da haka, sallah ta alfijir, wato sallah ta asuba, salatul fajr, aka kai musu hari a masallaci, aka kakkashe su. A lokacin da aka kashe su, alkalumma wasu sun ce mutum 13, daga baya Aljazira suka ce ya kai 27. A jiya nake ga report na Daily Trust sun ce ya kai mutum 80 da 'yan kai. Allah shi ya san daidai ɗin adadin. In irin wannan ya faru, wani ma baƙo ne ya zo ya sallah, ba za ma a san cewa ya rasu ba in ba an ga gawarsa ba. Wasu kuma da yawa za a yi declaring missing, amma ba za a ƙara jin labarinsu ba. Ko mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, bare adadi mai yawa, ya dace ya girgiza mu gaba ɗaya. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu cewa Allah ta'ala ya ba ku ladan haƙuri. Su kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa shahada suka yi. Sallah ce mai tsada, mai wahala, wanda munafuki baya iya halattanta. Wanda yake tabbatar da bisa ga alama na kyakkyawan ƙarshe sun samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗannan fitintinu da ke damunmu a Nigeria na insecurity da ya shafi terrorism, banditry da kidnapping da makamantansu, waɗanda suke waɗannan laifuffuka, muna roƙon Allah da sunansa na Alhayyu Alkayyum, Allah ya shirye su. Idan babu shirya tare da su, muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su, ya sa kuma dukkan sharri da suka kulla, muna roƙon Allah ya sa duk bala'in da suka ɗebo ya ƙare a kansu, ya kare sauran bayin Allah na ƙwarai. Waɗanda suke da madafun iko, al'amarin ke hannunsu, muna ƙara tunatar da su cewa a addinance da kuma a constitution na Najeriya, babu abin da ke da nauyi da Allah ya ɗora wa shugaba Bayan addinin mutane kamar kare jininsu da kuma ganin walwalarsu ta samu. Constitution na Nigeria as amended, section 14 subsection 2 article B ya ce, "The primary responsibility of government is the security and welfare of its people." A gwamnatance, a constitution, mafi haƙƙin nauyi da Allah ya ɗora wa shugaba shine security, aminci da tsaro na talakawa. Na biyu kuma a tabbatar kowa yana cikin walwala, shine abin da za a ci da abin da za a sha da samar da ayyuka ga al'umma da matasa. Wannan duk haƙƙin hukuma, ba mai nauyi da ya kai rayukan al'umma da kuma walwalarsu, shine ya zama kowa ya ci ya ƙoshi. Muna roƙon Allah Ta'ala, waɗanda alhaki yake kansu, Allah Ta'ala ya ankarar da su su tsaya tsayuwar daka a kawo ƙarshen fitintunun nan. Waɗanda suke ƙoƙari a cikin jami'an tsaro, Allah ya ƙara musu ƙoƙari ya ba su lada. Waɗanda ba sa ƙoƙari, muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye su. Idan akwai gura gurbi a cikinsu, to muna roƙon Allah Ta'ala ya cire gura gurbi a ciki, ya bar jami'an tsaro masu amana da ke tsayawa kan haƙƙi da aka ɗora musu. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kuma ƙara wa al'umma walwala. Wanda ke da fama na kuɗin makaranta ko kuɗin abinci ko matsuguni ko kuɗin magani, Allah Ta'ala ya sauwaƙe wa kowa a cikinmu daga falalarsa. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na huɗu ko ina muka tsaya sati da ya gabata? Shafi na 8, daidai kan ina? Ok, walakin na ikhtilafun sanubayyinuhu insha Allah ba'd asbabihi. Yana da alaka da paragraph na baya. Malam ya ce, walakin ba'da wafatin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam اختلفت الأمة في أحكام الشريعة التي لا تقضي على أصول الشريعة وأصول مصادرها. Bayan rasuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai takaddun da muka ƙara zuwa da suna Mu'assasatul Walidain Alkhairiyya, wato Alwalidain Charitable Foundation kenan ko? Waɗanda ba su samu ba sai a zaga, akwai daga nan ko? Shi wannan, ok, a ran ko? To albarkacin Ƙur'ani bari a baka mana ba. Malam Mamad ya ina? Ina yake? A ba za a ajiye wani wanda baya nan ba, ran da ya zo Allah ya sa da rabo za a samu. Ok, bismillah, a ba su ko? Bismillah. To da wanda ya riƙe da ɗan sanda ne. Oh, to shi kenan, ɗan sandan ya zille. Ni ban ce ko cewa ne kawai ɗan sanda ne, ko na ce wani abu ne? Wai na ce ɗan sanda yake raba, sai ce a shi ba shi ba ne. To a saurara, ana bayarwa ne da hannu ba da baki ba. Duk wanda ya magana ana karatu kar ka bashi. Na'am, malam ya ce bayan wafatin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, al'umma ta rabu kashi-kashi, kuma an samu saɓani kashi-kashi, an ƙara wa juna kashi-kashi, amma a mafiya yawan al'amura a lokacin wannan ɗin saɓanin bai da alaƙa da tushe na shari'a ko kuma tushe na masadir na shari'a. Walakin nahu, sai dai ikhtilafun, saɓani ne ko kuma ƙara wa juna sani ne. Kamar yadda na faɗa cewa magabatanmu malaman zaure da muka yi karatu gaba gare su, waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, rayayyu Allah ya ƙara musu tsawon kwana da lafiya da imani. Saboda iya zaɓen kalmomi wajen fassara, ba su kiran ikhtilaf kai tsaye a matsayin saɓani, sai dai su ce ƙara wa juna sani. Saboda in ka ce saɓani mummunar kalma ce, ƙara wa juna sani kuma kyakkyawar kalma ce. So asali a musulunci, idan wane ya kafa hujja da aya kaza, wane ya kafa da kaza, kuma duka suna yi da ilimi ne, ba mummunan abu ba ne. Suna yi ne don a fahimci gaskiya. Lokacin da ake ƙoƙarin fahimtar gaskiya, ake tabadul na fahimta da aqwalul ulama, to a nan bai zama saɓani, sai zama ana ƙara wa juna sani ne. Kai idan ka kawo hujja, wanda ke da fahimta saɓanin naka a cikin hujjojinka zai mai iya yiwa ya samu ƙarin ilimin abin da bai sani ba. Shi idan ya kafa hujja a cikin bayanansa da bayanan, mai iya yiwa ka samu wani abin da da baka sani ba yanzu ka fahimta.
Kaga ko da ku ba ku canja matsaya ba, kai ka ƙare shi na ilimi, shi ya ƙare ka da ilimi. Don haka in suka zo kan al-ikhtilaf, sai su ce al-khilaf bainal ulama, ba su cewa saɓani tsakanin malamai, sai su ce malamai sun ƙara wa juna sani. Asbabuhu, abin da ke kawo wannan, wa mawqifuna min, da kuma matsayin da muke ɗauka a wannan wurin. Lokacin da Ishaq ibn Bahlul rahmatullahi alai, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shi an haife shi shekara ta 164 bayan hijira, rasuwarsa ma ta fi shekara 1000 a yau. Da ya rubuta littafi, sai sa wa littafin Kitabul Ikhtilaf, wato littafin saɓani. Yana kawo Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a rahmatullahi, sai ce la, kar ka kira shi da wannan kalma, ka ce Kitabu Sa'a, wato littafin yalwa. Me yake nufi da yalwa? Sai cire kalman saɓani sai saka yalwa. Wato abin da yake nufi shine hujjoji da muke da shi a addini da yasa ake da mabambantan fahimta. Imamu Malik kan matsala kaza ya ce kaza, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce kaza, Imam Ibnu Hanbal rahimahullah ya ce kaza, Imamu Abu Hanifa rahimahullah ya ce kaza. Kan matsala kaza ga fahimtar Abdullahi bin Mas'ud rahimahu radiyallahu an, kan matsala kaza ga fahimtar Usman bin Affan radiyallahu an, kan matsala kaza ga fahimtar Ibnu Abbas radiyallahu an. Sai ka ga fahimtar ba ɗaya ba ne. Sai ce wannan abin da ya zama rahama ce gare mu. Inda dukkaninsu sun yi tarayya akan fahimta ƙwaya ɗaya, ta duk wanda ya zo bayan su ya saba musu ya zama ɓatacce. Amma a yanzu kana iya ɗaukan hujja ce mai rauni, amma sai ka dogara da wani malamin da kake ga Allah yake nufi mai ƙoshin ilimi, sai kafa hujja da hadisi da ifi, sai ka je kai ibada. A babin bautan Allah, Allah yana iya baka lada. Don me? Don an ce ka yi tambaya, ka tambayi wanda kake ga ya kai ya sani, kuma ya baka hujja. Shi malamin da yake da fahimta, gurguwar fahimta, idan darajarsa ta kai matsayin mujtahidi sai yayi, ko da kuskure yayi, iya da lada guda a wurin Allah. Saboda ka yi ijtihadi, in ka kai mujtahidi kuma ka kuskure baka dace ba, ladanka guda. Wanda kuma ya ijtihadi ya dace, ladansa biyu. Wannan muke bayyana mana yalwa ne na addini, shi yasa ya ce Kitabu Sa'a. In ba haka ba, in ka ɗauki Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, dukkaninsu rahimahumullah malami ne da ɗalibi, malami da ɗalibi. Amma saboda fahimta irin tasu, kowa ya riƙe fahimtarsa kuma ya bauta wa Allah. Amma baka jin wanda ya zagi wane ko wane ya aibata wane. Me dalili? Saboda masail ijtihadiyya akwai yalwa a cikinsu. Baka iya tara mutane duk duniya akan fahimta ɗaya, sai dai ka yi ƙoƙarin tallan abin da kai ka fahimta. In ka tallata, wanda ya ga ya gamsu ya ɗauka, wanda bai gamsu ba ya bar maka kayanka. Shi yasa masail ijtihadiyya, wato mutum ya yi ijtihadi wanda malamai suka yi akan sallah ko zakka ko azumi ko aikin haji ko zamantakewa na iyali ko ta hukunce hukuncen ƙasar ko kasuwanci. A ka'ida idan mutum ya yi ijtihadi, in ya kai ya yi ijtihadin, shi nake so a kiyaye, dan ba kowa ne mujtahidi ba. Son samu mujtahidi wanda yake haddace Qur'ani, na biyu ya san haƙiƙanin tafsirin Qur'ani, kuma tafsiri bil ma'thur, ba wai tafsiri kawai bil lugha ba. In ba haka bai zama ya san dukkan ayoyin ahkam, musamman wanda ke da alaka da abin da zai magana, da kuma ya kiyaye maganganun manya-manyan magabata karkashi, tun daga hadisan da suka fasara ayoyin, maganganun sahabbai, tabi'i, atba'u tabi'in, zuwa waɗannan a'imma namu na fiqhu da wanda suka zo bayan su. Ya zama ya san hadisi, a Qur'ani kuma ya san usulul tafsir, ya san annasikh wal mansukh. A hadisi yana da ihata akan hadisai da dama da aka dawwama su a cikin takaddu. Baya ga wannan, yana iya bambance hadisi da ya inganta da wanda bai inganta ba. Sannan baya ga wannan, iya da ido iya gwargwado cikin ajjarhu wa ta'dil, inda in an ce sahihi ne zai iya ittila'i ya fahimci wani abu akan hadisin, ya kai aka hujja da shi ko bai kai ba. Baya ga wannan, ya zama iya da ilimi da ya shafi usulul fiqh, don ba a fahimtar hakikanin ayoyi da hadisai idan baka da tushen sanin fiqihu, sai faqihi ne ke iya fahimta sosai. Ya kuma musan iya da ilimi akan qawaid na fiqhiyya, manya-manyan ka'idodi. Ya zama yana da fahimtar lugha ta Larabci da balaga da ilimin sarraf, ta inda yake iya gane Bambancin wasali ga hukuncin da yake iya kaiwa, bambancin harafi kaza yana iya kai mataki kaza. Irin waɗannan ilmummuka sai an tara su, an fahimce su fahimta ta haƙiƙa, ake kai mataki na mujtahidi. Ko da kuwa ijtihadi ne akan masail ƙanana, amma in kuma al-mujtahid al-mutlaq ne, wanda wannan suna da ƙaranci a duniya an same su. Wannan kuma ana ga a ɓangaren hadisi ana da fahimtar in akwai hadisi da baka san shi ba, mai iya yiwa ma ba a rubuta shi a littafi ba ne. Shi sa har malamai sukan tsaya, shin waye akwai mujtahid al-mutlaq ko babu? Saboda daraja ce aliya, ana iya samu, amma suna da karanci a duniya. A waɗannan wurare yana da kyau mu kiyaye, ba kowa yake ijtihadi ba. Ijtihadi mai sauƙi ma shine wanda kake ba mutum fatawa shi ɗaya akan aure ko azumi. Amma ijtihadi mai girma su ne qadayal umma, abin da ke da alaka da nawazil. Wata matsala ce ta game jiha gaba ɗaya ko local government ko ƙasa mai mutum miliyan 50 ko 100. To fatawa wa ƙasa ya fi komai hatsari. Yana daga cikin ni'ima da Allah yake yi wa bawansa shine kana karantar da addini, Allah ya sa ka fahimci baka kai matakin mujtahidi ba. In Allah ya maka baiwa ka fahimta, wallahi ka samu foundation na yin nasara duniya da lahira. Babu fitina ga ɗalibin ilimi ya kutsa babin ijtihadi akan qadayal umma, alhali a shari'a bai kai mujtahidi ba. Mutum ya zauna, duk matsayi ta zo ta al'umma sai ya yi fatawa akai, ya ba wa dukkan Najeriya fatawa, shi kadai yake zaune yake yi. Shekarunsa duka a duniya, in a makaranta ya karar da su tun daga haihuwarsa, bai kai ya kai wannan matakin abin da yake yi ba. To ni'ima ce mai girma kana karantar da addini, a kawo matsala ka ce wannan qadayal umma ne, nawazil ne, tafi ƙarfin ni kadai. In ka je ƙasashen da ake da addini, ko irin su Sheikh bin Baz, su Ibn Uthaymin da ka gani, su Sheikh Tantawi a Misira, in aka zo da nawazil ba sa magana, sai su ce a'a, sai an kira meeting ko na Lajnatu Da'ima ko Majlisu Kibaril Ulama ko Darul Ifta al Misriya. Duk matsayinsu sai su ce mm. Amma a time da za suke jira a yi fatawar, a kira meeting ɗin manya-manyan malaman duniya a zauna, mu kuma a lokacin a Najeriya shekara guda da yin fatawar. Wanda ya fatawar, larabcin da ya karanta ba daidai ba, ayar da ya kafa hujja ba daidai ya jata ba, fassaranta bai da magabaci a kai, sai ya fatawa a kai ya wuce, kuma hankalinsa a kwance. Shi yasa wani kwanciyar hankalin ma jahilcin ne yake sa mutum hankalinsa ya kwanta. Ai wata fatawar in kai in ka ji bacci ya dace ka gagara yin baccin, don ka taro a radu ne da ka ɗauko matsalar tafi ƙarfinka. So a wajen fatawa mu riƙa bambance abubuwa da suke nawazil da ƙadaya ta al'umma. Issue ya zo da ya shafi kamar COVID-19 da aka yi ta yi, ya dace a ce malamai duka aka tara. Matsaloli ake ta maganganu a kansu kwanakin nan ba masail ne na fardiyya da za ka yi mutum fatawa ba. Ya dace a tara malamai ne duka a duba maslaha da mafsada, shin kaza ya halatta a yi ko kaza bai halatta a yi ba, ya dace a amince da kaza ko bai dace ba. Shi yasa kullum nakan tunatar mu riƙa haƙura ana sauraro. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ga mai alfarma Sultan, Sultanul Muslimin, hafizahullahu ta'ala, da cewa dole a ci gaba da jaddada majalis da ke ƙarƙashin jagorancinsa ta fatawa. Ya zama duk abin da ya faru jama'a suna da tabbacin akwai zaman da za a yi ƙarƙashin shugabancin sultan a ba da fatawa. Allah yake ba da shugabanci, ko kana so ko baka so, shi ne shugaban musulmai a Najeriya. Ba shi ya naɗa kansa ba, Allah ne ya bayar. So ba sharaɗi ne sai kana son sa ba, wajibi ne ka yi biyayya akan shugabancin da Allah ya ɗora masa, musamman a inda aka tafi akan daidai ba a yi kuskure ba. In ku aka yi kuskure, to sai ka nemi appointment da shi, ko ka rubuta takarda ka tura ka ce kaza da muka yi, mai alfarma, muna ga akwai gyara. Zai iya sake tara malamai a ƙara duba matsalar a ga menene mataki. Amma gaggawa akan masail da suke nawazil manya-manya, har ga Allah a duniya ma mujtahid al-mutlaq su suke magana a kai. Amma a nan ƙasar mu yawanci ba haka ba ne. Duk girman matsala, gabanin ka amayi nazari a kanta, kai yau ta faru, gobe an fara fatawa. Wata matsalar bincike a kanta kadai, a yi addu'a, a yi ƙiyamun laili, a roƙi Allah muwafaka, tana buƙatan wata 3 gabanin auto a yi magana a kai. Dan ba kowace matsala ne kake fatawa ba. Wata matsalar wallahi sai ka tashi a dare ka yi ƙiyamun laili, ka yi addu'a, ka zubar da hawaye, ka roƙi Allah ya nuna maka hanyar tsira, gabanin ya shiryar da kai ka zo ka ce kaza ne amsar. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Mala ya ce wa nahnu jami'an na'lamu ilmal yaqin, lalle mu muna sani ilimi na yaqini, saboda matakan yaqini suna kai akalla guda uku. Akwai me? Akwai ilmul yaqin, akwai me? Ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Mala ya ce mu muna sani sani na yaqini, wato ilimi na tabbas, annahu, lalle shi, la yujadu ahadun, ba za a samu mutum ɗaya ba, min zawil ilm, wanda yake ma'aboci ilimi, al-mawthuq bi ilmihim wa amanatihim, wanda aka aminta da iliminsu da amanarsu. Abu biyu ne: akwai ilimi, akwai kuma amanar ilimi. Duk inda Allah ya ba mutum ilimi bai ba shi amanar ilimi ba, to fatawa da kuɗi ma ana iya sayanta a wurinsa. Amma mai amanar ilimi idan zai fatawa, Allah kaɗai yake dubawa. So shi yasa wanda aka aminta da iliminsu da amanarsu, wa amanati dinihim, da kuma amana na addininsu, yukhalifu ma dalla alaihi kitabu wa ma dalla alaihi kitabullah wa sunnatu rasulillah an amdin wa qasdin. Maganar shine wa nahnu na'lam, muna sani, jami'an, dukkaninmu, ilmal yaqin, ilimi na yaqini, annahu, lalle shi, la yujadu ahadun, ba za a samu mutum ɗaya ba, min zawil ilm, ma'aboci ilimi, al mawthuq bi ilmihim wa amanatihim wa dinihim, wanda aka aminta da iliminsu da amanarsu da addininsu, yukhalifu ma dalla alaihi kitabu wa sunnatu rasulillah an amdin wa qasidin, kuma mutum ya zo ya saba wa maganar Allah ko kuma sunnar Manzon Allah da gangan ko kuma intentionally, da manufa. Duk wanda ke da ilimi, yake da amanar ilimi, kuma yake da addini, bai da za a ce masa Allah ya ce kuma ya ce shi bai yadda da aya ba. Babu yadda za a ce masa Annabi sallallahu alaihi ya ce a hadisi ingantacce ya ce bai yadda da abin da Annabi ya faɗa ba. Yana iya cewa bai yadda hadisin ya inganta ba in yana da hujja, amma ya zama ya tabbata ya inganta ko bai da hujjar nuna bai inganta ba, amma ya ce ni ban yadda da abin da Annabi ya faɗa ba, to bil hakika ɗayan biyu: ko babu ilimin, ko babu amana a cikin addini ɗin, ko kuma babu addinin gaba ɗayansa. Amma a ƙa'ida ta musulmi na ƙwarai, matuƙar an ce Allah ne ya ce, ko da muna da ja, sai mu saurara mu ji ina ayat take. In an ce fiyayyen halitta ya ce sallallahu alaihi, mu saurara mu yi biyayya. Mafhum? Tayyib. Don haka ma ce ba zai a samu mai ilimin da aka aminta da iliminsa ya saba wa aya da gangan ko ya saba wa hadisi ingantacce da gangan ba. Mafhumul mukhalafa: in mutum ya saba wa aya da gangan, ya zama babu ilimin ko babu amana ko babu addini ko kuma babu dukkaninsu guda uku. Wanda ya saba wa hadisi ingantacce, to tabbas babu ilimi ko babu amana ko babu addini ko babu dukka guda uku, da ilimi da amana da addinin. Mafhum? Li'anna man ittasafu bil ilmi wad diyana, lalle ne waɗanda suka siffanta da ilimi da kuma addini, fala budda, duk wanda ya siffanta da wannan, fala budda, ba makawa, ay yakuna, ya kasance, ra'idu umul haqq, abin da kullun suke ta nema babu dare babu rana, abin da suke kafa hujja da shi shine gaskiya. Duk inda gaskiya ta bayyana, to wajibi mu bi ta. Ba dama ka ce ni na riƙe kaza ba zan canja ba. A'a, gaskiya ake ɗauka. In ka ɗauki fahimtar da ke tsakanin kamar Imamu Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, waɗannan a'imma guda huɗu, dukkaninsu za ka ga akwai a tarihinsu inda suka ɗauki matsaya, aka kawo hujja ta fi tasu ƙarfi, suka ajiye nasu suka ɗauki hujja. Imamu Malik rahimahullah masa tambaya akan tsefe yatsu a alwala, ya ce bai inganta ba. Ɗalibai na watsewa, Ibn Wahab ya zo kusa da shi ya ce aka maka lamu fa a wurinmu wannan akwai hadisi ya tabbata sunna ne. Washe gari da aka yi tambaye, sai ya ce a tsefe yatsu yanzu sunna ne. Jiya da muka ce bai tabbata ba, ba mu da hujja, kawai mun yi ijtihadi ne, amma yanzu hadisi ya tabbata, to ya zama hujja. Imamu Shafi'i rahimahullah ya yi karatu gaban Imamu Malik. Mai ke faruwa? Wataran wani ya zo ya samu Imamu Malik a dare yana hutawa, sai ce ana qultu li zawjati anti talika in lam takuni ahla min al-qamar. Yace wa matarsa ta zama sakakkiya in dai matar bata fi wata kyau ba. Wannan shi ake cewa at-talaq ala shart, wato shika da condition. Yanzu idan matarsa ta fi wata kyau, auren sa nan, In wata ta fi matarsa kyau, aure kuma fa mata ta saku. Yana tambaya Imamu Malik rahimahullah, ya daga kai ya duba, sai ya ce, "Kai haba, wata ta fi mutum kyau bana, ta za a hada wannan wata da mutum?" Sai kai haƙuri, iyalinka ta ka saku, ai kai kuskure, ba a irin wannan alkafura a cikin aure, ba daidai ba ne abin da kai, matarka ta saku, ka je ka a ga yadda za a yi. In shika ɗaya ne a gyara zuwa da kame da ita, in na biyu ne a mayan na uku, in na uku ne kuma hatta tanki hazaujan, sai ka yi haƙuri ka shiga cikin jerin gwanan zawarawa. Idan ta kammala idda kuma shi kenan, sai ka zo ka da sai bayan ta ƙara aure tukuna sai ka da ka neme ta in ta sake fitowa kenan. Bayan ya fito sai ci karo da Imamu Shafi'i rahimahullah. Sai Imamu Shafi'i ya ce mutumin, "Masu alwa mal ijaba, me tambayar da kai wa malam, kuma wace amsa ya baka?" Ya ce, "Ga abin da na gaya iyali na, ga amsar da ya ban." "Haka ya gaya maka?" Sai ce, "Mu koma wajen malam, ni ina da fahimta sabanin ta malam," saboda a lokacin ya kai yayi wannan fahimta. Ya zo wajen malam sai ya ce, "Ga abin da gaya bar akara makalla." Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Amma me hujja?" Ya ce, "A ai a fili ne cewa wata ta fi mutum kyau." Sai ya ce, "To akara makalla, ni ina da hujja daga Qur'ani cewa mutum ya fi wata." Sai Imam Malik ya ce wa ɗalibinsa Shafi'i rahimahullah, "Bismillah." Sai ya ce, "Allah ya ce, wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha baladil amin." Aya ta huɗu sai ce, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin." Allah ya ce haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyawun daidaituwa. Fi ahsan, ya ce siga ce mubalaga, tafdil ne, mafi kyawu. Aka ramaka Allah, ko akwai ayar da Allah ya siffata halittar wata fi ahsani taqwimin? Imamu Malik sai ya shiru, sai ya ce, "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Akhta'a Malikun wa asaba Shafi'i. Ya ce a ko'ina ake gaskiya ya dace a bi. Ni malami Maliku na yi kuskure, ɗalibi na Shafi'i ya dace. Bawan Allah, ka je aurenka na nan, iyalinka ba ta sako ba. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Inda da ya je sai ce, "Kai, tafi gaban mara kunya, ba ka fahimci addini ba, ka ɗau da alamari ya lalace. Shi yasa kuma wani iya karantar da malamai ladabi. In kana karantar da addini, wata ran Allah zai sa ɗalibin da kake karantarwa ya riski matsalar da kai baka riska ba. Idan ya baka hujja sai ka karɓa. Daraja ce ɗalibin da kake koyarwa Allah ya amfanar da shi da ya amfanar da kai da iliminsa. Amma kar ka ɗauka idan ka tara ɗalibai a komai a duniya kafi kowa sani, kai kullum a sama kake kaman aluja. Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za ka iya fin su, amma wata ran sai wani ya da suke matsala ɗaya da kuma shi ya fi ka fahimtar ta. Kuma haka ilimi yake. So ran da ɗalibin ka ya tada kai, sai ka yi godiya, ka masa godiya kamar addu'a, Allah ya maka albarka, ya ƙara ilimin ka albarka, sai ka ɗauka ka wuce. Kaga na farko ka tsira daga shaiɗa, na biyu akwai alamar Allah kake nufi, na uku darajar ka ta ƙaru a wurin ɗalibin naka. Amma ran da ya baka hujja sai ka tsaya da barbaru da kame kame, to kuma al'amari daga nan sai ce, to ashe malam ɗin ma ba Allah yake nufi ba. So kar ka yadda ɗalibin ka fahimci baka nufin Allah da iliminka. Mafhum? Tayyib, na'am. Wa man kana ra'iduhu alhaq fa inna Allah yuyassiruhu lah. Duk wanda ya zama abin da yake nema dare da rana shine gaskiya, to in Allah ya yarda, Allah zai sauwaƙe mar fahimtar gaskiya ɗin nan. In dai manufarka na karatu ko koyon addini ko manufarka na yin musulunci shine ka fahimci gaskiya, to wallahi Allah zai fahimtar da kai gaskiyar. In dai manufarka gaskiya ne, to Allah zai fahimtar da kai ita. Wastami'u ila qawlihi ta'ala, ku saurara zuwa ga maganar da Allah ya ce. Ya ce, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir, cikin Suratul Qamar aya ta 17 da sauran ayoyi. Allah ya ce, wa laqad haqiqa yassarna, mun sawwaka alqur'an, shi qur'ani, lidhikr, ga ambato. Wannan ambaton shine an sawwake haddan qur'ani, an sawwake fahimtar ma'anan qur'ani, kuma an sawwake aiki da qur'ani. Duk wanda ya shiga makarantar qur'ani ya shekara 30 ba zai taɓa fitowa a jahili ba. A 30 zai haddace, zai san tafsirin, zai kuma tara duk maganganun malamai. Amma yanzu sharaɗi ne duk wanda ya shekara 30 yana sana'a sai ya yi kuɗi? Sharaɗi ne duk wanda ya shekara 30 yana kasuwanci sai ya yi kuɗi? Ba kuɗi ba ne, ilimi ne kaɗai. In ka daɗe wurin samunsa, mai yiwa dai wani ya fi ka, amma tabbas za ka samu. Amma banda ilimi, duk wani abu da ka je ka nema za ka yi ƙarar da rayuwarka baka samu ba. Wani tun ba haifi mahaifinka ba Yake kasuwa har a yau daren yau bai da abin da zai ci. Amma inda a karatun Ƙur'ani ya shekarun nan, tabbas a garinku yanzu da wani babban aramma ne. Me dalili? Saboda rahamar Allah ta sa in dai ka nemi Ƙur'ani, Allah yana baka. Daga cikin sauwaƙe Ƙur'ani, sai ka ga mutum mai in'ina ne yana magana, amma daga yayi isti'aza ya basmala, sai ka ji babu in'inar, ya fara karatun Ƙur'ani. Saboda walaqad yassarna alqur'ana, har wanda ba kowa ba. Shi yasa sauwaƙewan yasa duk wanda ya tashi a gidan musulunci bai san ran da ya haddace Fatiha ba, bai san ran da ya iya Falaki da Nasi ba, bai san ran da ya iya Qul ya ayyuhal kafirun ba. Waɗannan ba mu ma tuna yaushe aka haddace su. Saboda me? Saboda sauwaƙe Ƙur'ani da Allah ya yi. Shine walaqad yassarna alqur'ana lidhikr. Yadda aka sauwaƙe haddar, haka Allah ya sauwaƙe fahimtar. Kuma sai ya ce fa hal min muddakir, shin akwai wani wanda zai iya tuna haka? Ba mai musu ba, akwai mai tuna haka? Ya Allah, muna tunawa, muna tuna cewa Allah ya saukar da Ƙur'ani kuma ya sauwaƙe karatunsa, ya sauwaƙe haddarsa, ya sauwaƙe fahimtar ma'anarsa, ya sauwaƙe aiki da shi. In ban da Ƙur'ani, babu wani littafin da ya kai Ƙur'ani girma da za a masa haddan Ƙur'ani ya yi zaman Ƙur'ani. Mafi sauƙi, kai aran ba da ka haddace Ƙur'ani, in ka yi digiri ko a boko ko a course da ya shafi addini, da Allah ka je ka haddace dissertation ɗinka, thesis ɗinka na digiri. Kai da ka rubuta, ba rubutunka ba ne? Ka haddace ka gani. Kai ka rubuta. Wanda ya PhD shekaransa 3 ko 4 ko 5, wani ma 10 ya a Najeriya yana yi, amma a yanzu ba zai kawo tilawan shafi ɗaya ba, kuma shi ya rubuta. Ai a ka'ida abin da ka rubuta ya dace ka fi kowanne haddace shi, amma ba zai yi ba. Saboda mai dalili? Shi ba maganar Allah ba ne. Shi yasa duk kuncin rayuwa, tabbas na abin da ake samu shine ilimi, musamman na addini. Ɗaukaka a duniya kala-kala ne. Akwai ɗaukaka ta ilimi, akwai ɗaukaka ta mulki, akwai ɗaukaka ta sarauta, akwai ɗaukaka ta kuɗi. Dukka cikinsu wanda kake da tabbacin in ka nema za ka samu shine ilimin. Kuma a cikin ilimin babu wanda ya kai na Ƙur'ani, amma duk sauran babu tabbas. Kana ma iya samu Allah Ta'ala ya cire albarkar da ke ciki. Amma ilimi in don Allah aka nema, ba a rasa albarka a cikinsa. Wa qawluhu, da maganar da Allah ya ce, wa amma man a'ata wattaqa, lalle ne wanda ya bayar, wattaqa, yayi taqawa, ko ya ciyar fi sabilillah, ko yayi sadaka ko kyauta, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata da al husna, ita ce aljanna. Allah ya ce fasanu yassirhu lil yusra, da sannu za mu sauwaƙe masa wannan abu mai sauƙi na walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, kuma da sannu za mu sauwaƙe masa bautan Allah, don dukkan bautan Allah na da sauƙi. Yanzu zaman da muka yi a masallacin nan, duk masallaci ya cika, ga wasu ma a haraba suna zaune. In ba harkar Allah ne ko karantar da addini ba, babu dama ka tara jama'an nan a zauna lafiya. Da wani yanzu ya buge wane, wane ya handami wane. Kuma in ba taron Allah ba, ba inda ake taruwa in ba harkar ilimi ba ka ji kowa ya yi shiru ana sauraron ka. Ilimi ne kadai. In ba ana zaune fa wata, in ba ilimi ba ne, wata harka ce duniya, sai wani ji ihu, sai wani ya zabga ihu, sai wani ya maruwa ne, sai ga wurin ya watse. Amma yadda muke tare a nan, in harkar duniya ne yanzu daga bana taro, sai an tura 'yan sanda, an turo police a zo a kula, an tura wa DSS a turo su, an turo wane a zo a yi mai a kula da mutane, don zai wahala a fara a tashi lafiya. Amma taron Allah, kowa ya shigo shi kadai, ya kulla mashin ɗinsa ko motarsa ko wani abin hawansa, ya shigo a nitse. Ana idar da sallah, kowa zai silale ya fita, ba ruwan kowa da kowa, sai assalamu alaikum, to a gaida gida, Allah tashe mu lafiya, shikenan. Amma inda ba harkar Allah ba ne fa ana aka yanzu inda taron Barcelona fans ne ko Real Madrid fans ko wata harka ta duniya, ba zai yi a yi shi a haka ba. To shi yasa karantar da aiki da addini iya da sauƙi. Kuma fasan yasirhu lil yusra shine duk abun da zai kai ka aljanna, in ka nufi Allah, sai Allah ya sauwake maka. Sai ka ga aikin yan aljanna baya baka wahala. Yanzu akwai wani tun da yake a duniya bai taba sallar asuba a jam'i ba. Sai ya zauna ya ce maka, wallahi ni haka Allah ya halicce ni, ba na iya tashi da asuba, wallahi ni haka Allah ya tashi, wallahi haka Allah ya halicce, wallahi wallahi ba na iya tashi. Wai sai maka miƙa ya ce wai shi haka Allah ya yi shi.
Amma shi da Allah ya yi hakan, iya tashi akan harkar duniya ya je har China. A transit kadai a Addis Ababa ko a Cairo ko a Doha ko wata ƙasa, sai ya transit ɗan awa 11 yana zaune akan benci bai bacci ba, saboda zai je neman duniya. Wani zai zauna idan ana ƙwallo a irin Amerika ko wani wuri, ƙwallon kafa, ƙarfe 4 na dare na gindin TV yana jira za a yi match da su, kamar Club World Cup da aka yi ta yi cikin dare, 3 na dare, 4 na dare, idan su aje kuma dab da asuba kuma sai kwanta an gama ƙwallon. Allah wadanna kai lalace. To kaga kai sai sallar ta zo da sauƙi gare ka, shi kuma ba zai iya yi ba. Amma da yake an sauwaƙe masa fitina, zai iya kwana yana harkar duniya. Shi yasa Allah yana sauwaƙe wa 'yan aljanna da ƙur'ani, ya zama aiki da shi mai sauƙi ne, bautar Allah gare su mai sauƙi ne, ba ta da wahala. Ba kowa Allah yake sauwaƙe wannan ba. Yanzu ka zo masallaci kawai don ka koyi addini, ba kowa Allah ya sauwaƙe ba. Wani yanzu ya zo awa ɗayan nan sai ya yi hamma 100, sai ta duba agogo haka, wai ya duba lokaci bai ba. Kai kuma awa ɗaya sai ga take ta yi kamar yanzu aka fara, amma shi bai saba ba. Amma zai iya kallon ƙwallo awa 1 da minti 30, 90 minutes, har ma a je extra time minti 30, awa 2, a je penalty, duk yana zaune bai ji komai ba, kuma bai son wasan ya kare. Amma an ka zo da shi masallaci, ba zai ƙara dawowa ba. Shi yasa shi ƙur'ani kullum muke neman ilimi, iya da kyau. Ko na ƙur'ani ne mu ce, "Ya Allah, ka ba mu ilimin ƙur'ani mai amfani." ‘Ya'yanmu mu riƙa musu addu'a. Kar ka riƙe wa ɗanka addu'a kawai, "Ya Allah, ka ilmantar da su." A'a, Allah ka ba su ilimi mai amfani. Shi yasa hatta fafiyayyen halitta, ai mun karanta har a cikin littafin Hisnul Muslim da muka kammala gabanin wannan, cewa yana cewa, "Allahumma allimni, Allahumma inna nas'aluka ilman wa qalban." Shi ilimi mai amfani yake da amfani, ba dukkan ilimi ne mai amfani ba. Kuma yakan yi addu'a, "Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa." Ilimin da bai da amfani, a roƙi Allah, Allah ya kare mu daga gare shi. Yanzu ita ayar da ka karanta ta ƙara maka imani, wanda bai da rabo ita za a karanta dalilin ta ya ƙara shiga cikin jeji. Yasa Allah ya ce, "Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun." Sai ce, "Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun." Cikin Suratul Tauba aya ta 124, 125. Kaga masu imani shiriya ta karu, marasa imani fa, wa amma alladhina fi qulubihim maradun, sai ce fazadathum rijsan ila rijsihim, sai ya kara musu bata kan bata, Dauda kan Dauda, shiga jeji kan shiga jeji, kuma sai su mutu haka suna cikin kafirci. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, sai ce me? Wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Shi qur'anin da Allah ya saukar waraka ne ga masu imani, amma sai ya ce azzalumai kuma qur'ani asara yake kara musu. Cikin Isra'i aya ta 82 kenan. Wanda yake bayyana ma ba wai kawai ilimin ƙur'ani ba, mu roƙi Allah ilimin ƙur'ani mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Malam ya ce, Malam Ibn Usaimin rahimahullah ke cewa, walakin mithlu ha'ula'i al-a'imma yumkin an yahdutha minhum al-khata fi ahkamillah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan irin manya-manyan malaman musulunci da muka yi magana, yana iya yiwa su yi kuskure a cikin hukunce-hukuncen Allah. La fil usul allati asharna ilaiha min qabl, sai dai yana da wahala su yi kuskure cikin usul na addini, abin da ya shafi tauhidi ko aqida, iya da wahala, ba a korewa. Shi kansa Ibn Uthaymin rahimahullah ya tabbatar da wasu kurakura, amma a imma, a magana mafi inganci, hatta a imma suna iya kuskure. Wannan kuskuren kawai abin da ke bayyana mana shine me? Yana bayyana mana cewa su 'yan adam ne, ba annabawa ba. Don kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, wa fi riwayatin kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Wannan hadisi ne cikin Sunan na Imamu Tirmidhi rahimahullah, hadisi na 2499. Annabi ya ce dukkan ɗan adam mai kuskure ne, hatta manya-manyan a'imma Ba annabawa ba, ba manzanni ba, suna iya samun kuskure na fahimta. Amma me yasa kuskuren bai tasiri ba? Na farko, yawan iliminsu sun kai su ijtihadi. Na biyu, suna da mahasin da yawa, ayyukansu na alkhairi sun yi yawa. Na uku, kyakkyawar manufarsu ta bayyana cewa Allah suke nufi. Wannan yasa sai kuskuren nasu ya zama ba za a gan shi ba. Kuma suna kuskuren ko a cikin masail ko a cikin masail aqaid. Ai a sati da ya gabata mun yi bayanin bambancin fahimta tsakanin Nana Aisha da Ibnu Abbas radiyallahu anhu akan ganin Allah. Duk sun amince annabi ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Nana Aisha take cewa ba da ido ba ne, Ibnu Abbas kuma yana ga da ido ne. Tare da cewa fahimtar Nana Aisha radiyallahu anha akan ta jumhur suke, amma dai gashi ai sun saba da juna, kuma dole ɗaya ne abin da hasali ya auku, ɗayan ba haka ba ne. Amma a cikinsu sai mu ce dukkaninsu radiyallahu anhum yan aljanna ne. Me dalili? Don fintin kauɗin mahasin ɗinsu akan kurakuransu, kuma Allah ya saka musu da aljanna tun suna duniya. Shi yasa Shekul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa annahum la yarawna ta'athiman liman ijtahada fil masail kulliha min ghairi tafriqin bayna al usul wal furu'. Yace faman istafraga wus'ahu fi ma'rifati muradillahi azza wa jal wa kana ahlan lidhalika fa huwa bayna ajr wa ajrayn. Shaykhul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, volume na 13, namba na 125, yake cewa su ba sa ganin kuskure ga wanda ya ijtihadi don sanin hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar kana ahalan lidhalika, matuƙar ya kai ya ijtihadin. Mu kiyaye wannan, matuƙar iliminsa ya kai na ijtihadin. Wanda iliminsa bai kai yayi ijtihadi ba yayi ijtihadi, za mu ce yayi ijtihadi? Ba za mu ce yayi ijtihadi ba, sai dai a ce yayi me? Ya sa kansa a halaka. Akwai wanda bai kai yayi ba, kuma wannan shine hatsarin da muke fama a yanzu. Mutum ya hau kujerar ijtihadi amma bai kai mujtahidi ba, kuma ya riƙa ijtihadi kamar mujtahid ne mutlaq. Hatta a zamanin sahabbai, fiyayyen halitta yakan hana waɗanda ba su kai ijtihadi ba su yi. Akwai sahabin da radiyallahu an aka jefe shi kansa ya fashe, sai kuma ya kwanta bacci, da ya tashi sai ya mafarki kana mujniban, ya tashi da janaba. Sai ya tambayi wani a gefe a ciki, na tashi da janaba kuma ga jini a jikina, zan iya yin wani abu, akwai sauƙi? Sai ce wallahi ba wani sauƙi, sai kayi wanka. Kuma wallahi sai kayi wanka, dole sai kayi wanka kai sallah. Ya je kawai yayi wanka yayi sallah, bayan lokaci ruwan ya shiga cikin jin ciwon sai ya rasu. Hadisin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 336. Suka zo suka gaya manzon Allah, ransa ya ɓaci, ya ce qataluhu, wanda suka masa wannan gurguwar fahimta sun kashe shi. Sai ce qatalahumullah, su ma Allah ya saka musu da irin abin da suka masa. Ya ce ala sa'alu idza lam ya'lamu, me yasa mutum ba zai yi tambaya ba in bai sani ba? In an tambaye ka baka sani ba, ka ce baka sani ba ko ka tambayi wanda ya fi ka. Me yasa za su yi fatawa ba su sani ba? Yace innama shifa'ul i as-su'al, ai maganin jahilci shine tambaya. In kai aka tambaya baka sani ba, kana da contact da manyan malamai, sai ka ce bawan Allah ban sani ba, bari ni ma in tambayo, in na tambaya zan isar maka da amsa, shikenan an huta. Shekul Islam rahimahullah ke cewa wa kana ahlan lidhalika, in mutun ya kai ya zama mujtahidi sai yayi. Sai ya ce min gairi tafriqin bainal usul wal furu', ba bambanci ijtihadin a cikin masail na usul ne ko na furu' ne, a cikin masail ne na tushe ko na reshe, a cikin masail ne na tauhidi ko koma bayan haka, ko aqida ko abin da ya kama da haka. Sai ce ba bambanci, in dai ya kai ya zama mujtahidi zai iya ijtihadi. Yace matsayinsa shine baina ajr wa ajrain, sai mu ce yana tsakanin lada ɗaya ko biyu. Ijtihadin da yayi in ya dace ladansa biyu, in bai dace ba iya da lada ɗaya. Saboda me? Ya kai matsayin yin ijtihadi. Yace la ta'athima fi masailil ijtihad, ba a cewa wane yayi zunubi, wane ya kafurta idan ijtihadi yayi ya kai. Ijtihadi ne, so ba za ka kafurta shi akan ijtihadi da yayi ko wani abu mai kama da haka ba. Banda wannan, idan muka duba Ibnu Rajab rahmatullahi alai yana bayani ko cikin Kaifa Nakhtalif, shafi na 119 zuwa 120, yana cewa Inna akthar al-a'imma ghalatu fi masail yasira wa hadha la yaqdahu fi ilmihim wa imamatihim wa laqad ghamara dhalika, ya ce, fi husni fi mahasinihim wa qasdi niyyatihim wa badhlihim lil islam. Yace manya-manyan malaman musulunci akwai wanda sun samu tuntube a fatawoyi, fatawar sai ga ba daidai ba ce. Yace amma wannan da izinin Allah bai cutar da matsayinsu malamai ko jagorori ba, saboda me? Ɗan kuskuren kaɗan ne sai ya dulmuya cikin kyakkyawar manufarsu da taimakon addini da suka yi ta yi da yawa. Ko a cikin ƙasashenmu in ka duba waɗanda suka jaddada musulunci shekara 200 da 'yan kai, kana iya ga tuntuɓe a cikin takardunsu, amma ba zai sa ko mu kira su da sharri ba, don alkhairansu ya rinjaye kurakuran. Alkhairan Shehu Usman Dan Fodiyo, alkhairan Muhammad Bello, alkhairan Nana Ruqayya da makamantansu, Allah ya ji kansu. Sai ka ga gabanin ka ga kuskure ɗaya sai ka ga alkhairi 10,000. To wannan alheri ɗayan yana dulmuya ne cikin nagartar wannan kuskuren, iya dulmuya a cikin nagartar ne. A shekaru 30 da kaɗan da ya wuce zuwa 40, ko a ƙasar mu na Najeriya a akwai manya-manyan malamai na musulunci masu daraja, iyakar daraja, da kowa yana kiransu da alkhairi, amma sun yi ta ijtihadi. Even though ijtihadi ma za ka iya ga fahimta ce ta daban, sun dogara da wasu ayoyi kuma akwai hadisai ingantattu, mutum ya zo ya kora ko ceto ko abin da ya kama da haka. Amma duk da haka ba mu kiransu da sharri. Don me? Don iliminsu da adalcinsu da kyakkyawar manufarsu ya rinjaye kuskuren da kake gani. Su in an ce wane malami ne, ba nufi ake bai da kuskure ba, ba malamin da bai da kuskure. Malinta abin da nake nufi nagartar da alkhairan ya zama sun yi fintinkawa ɓangaren kasawar. Amma ba wani mutum ɗaya a duniya da ke da malinta da zai ce wai shi ba zai yi kuskure ba. Alkhairan ne suke rinjayen kurakura. In muka duba ko da Imamu Zahabi rahimahullah ya zo yana magana akan irin maganganu na Ibnu Hazmin rahimahullah, wanda yana da ilimi amma bai da kyakkyawar mu'amala, kuma shi bai da lafazi mai daɗi akan 'yan uwansa masu karantar da addini. Yana magana a kansa, Shekul Islam rahimahullah kawo maganar, ya taho cikin Kaifa Nakhtalif, shafi na 119, yana cewa wali mailun ila Abi Muhammad bin Hazmin li muhabbatihi lil hadith wa ma'rifatihi bihi. Yace ni ina karkata, ina ƙaunar Abu Muhammad ibn Hazmin saboda sonsa ga hadisai ingantattu, li ma'rifatihi lil hadith sahih, saboda sanin sa hadisai masu inganci, wa muhabbatihi bihi, da kuma son hadisi da yake. Yace walakin la uwafiquhu fi kathirin mimma yaqul fil ilal wa fil masail al basha'a min ghairi tafriqin bayna al usul wal furu'. Yace sai dai ba na tarayya da shi kan yadda yake sake harshe ya ta aibata malamai yan uwansa, yayi ta zagin su, yana cin mutuncin su. Sai ya ce amma ni ba zan tsaya ce shi ma ɓatacce ba ne. Me dalili? Don iya da alkhairan da nake ga sun rinjayi kasawarsa. So ala ayyi halin, hatta masail da yawa za ka samu a imma sukan samu zallat a cikinsu, amma za ka ga 'yan kaɗan ne, ɗaya, biyu, uku. Amma in ka duba alkhairan sai ka ga rashin adalci ne ka duba ɓangaren kasawan ba ka duba ɓangaren alkhairan ba. Alkhairan su suka yi rinjaye. Duk malaman da muke quoting a nan wurin, akwai wanda in ka duba wani janibi za ka ga kuskurensa, amma ala ayyalin kuma in kuskure ya bayyana ko na wane ne, sai a bar masa, a ɗauki abin da yake gaskiya. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Hatsarin shine mabiyi ya gane kaza kuskure ne, ya kuma ce shi kuskuren nan sai ya riƙe shi. To a nan matsalar take. A ba da hujja, a ba da hujja, mutum ya ce a'a, ko ya ce ya riƙe fahimtar malam kaza ko masaba kaza ko jagora kaza, ko daidai ko kuskure ina kai. Wannan ba daidai ba ne. Annabi ne kawai ake masa wannan biyayya da koma bayansa ba a yi. Wani mutum na cewa ana hambaliyun ma hayaitu wa in amut wa wasiyyati lin nasi ayyata hambalu. Yace ni ba hambale ne, ina raye ko na mutu, wasiyata ga mutane shine kar kowa ya bar duniya sai ya shiga hambaliya. Wannan kuma ya ce aziriya min qaumin yaquluna kullama talaftu dalilan hakaza qala Maliku Fa in uttu qalu hakaza qala ashabu wa qad kana la takhfa alayhi al-masaliku. Fa in zidtu qalu qala Suhnun mithluhu wa man lam yaqul ma qalahu fa huwa afiku. Fa in qultu qala Allah dajju wa aktharu wa qalu jami'an anta qaddu mamahiku. Fa in qultu qad qala ar-rasul fa qawluhum atat malikan fi tarki dhaka al-masaliku. Ala ayi halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai ake bin sa kai tsaye, duk abin da ya zo daga gare shi hujja ce. Mafhum? Tayyib, na'am. Wa hadha al-khata, wannan kuskure na malamai, amru ne, al'amari ne, labudda ay yakuna, ba makawa malamai suna kuskure, kamar yadda muka ce ga hadisi a Sunan na Imamu Tirmidhi rahimahullah, hadisi na 2499, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Haka malamai ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne. Li'anna al-insana kama wasafahu Allah ta'ala, shi mutum yadda Allah ya siffata shi haka mutum yake. Yaya Allah ya siffata mu? Ya siffata mu a cikin Suratul Nisa aya ta 28, ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum a cikin rauni. Duk yadda aka yi ɗan adam in shi zai hukunci, duk adalcinsa, in dai ba shari'a ya riƙe ba, wallahi sai kaga kasawa ɗan adam a cikinta. In dai ɗan adam ne zai abu, duk nagartarsa, bambancin da kawai shine ya zama yana da wani miro, miron nan shine ya zama Qur'ani da sunna. Amma in dai fahimtarsa ce, to a mafiya yawa duk nagartar ɗan adam sai wani ɓangaren son rai ya shiga cikinsa. Shi yasa daman daga cikin dalilan da ba a samun dokar ɗan adam ta zama babu kuskure a cikinta. Duk doka in dai mutum ne ya yi, to ba a gama amending ɗinta. Yanzu constitution muka yi quoting na Najeriya 1999, amma sai mu ce as amended. Ko last year an yi amending ɗinsa saboda mutum ne ya yi. Amma ƙur'ani yau sama da shekara 1400 da 'yan kai, amma har yau ba kuskure, babu amendment, saboda doka ce ta Allah, ba ta mutum ba ne. Amma shi mutum, wato Bahaushe ya ce kai dai ka ga mutum, wato wannan ita ce siffar mutum. Abin da ke rage wa mutum rauni da son rai wallahi a duniya shine ilimi, imani, ƙoƙarin aiki da ilimi. Wallahi shi yake rage wa ɗan adam rauni da aka halicce shi da shi. Duk mutumin da ya tashi, ko yana musulunci ko wajen musulunci, matuƙar bai karatun addini, bai neman ilimi, bai ƙoƙarin ƙara imaninsa, bai fifita dokokin Allah akan son ransa, duk ƙoƙarinsa sai ka ga cikakkiyar kasawa da shi. Amma saboda duk siffar naƙasu, Allah ya siffata ɗan adam da siffar ko dabba bai kira ta da irin waɗannan kalmomin naƙasu da ya siffata mu da shi ba. Me ke cire naƙasun? Shine bin Allah. Ka duba irin maganganu da Allah subhanahu wata'ala ya akan mutum. Ya ce na farko mutum akwai gaggawa, yana da tsananin gaggawa. Wa yad'ul insanu bil sharri du'a'ahu bil khair, sai ce wa kana al insanu ajula. Mutum iya da gaggawa. Yau idan bashi yake kake bin sa, ba ruwansa da kai. Ranar da ya bi ka bashi ko ya biya ka bashin 100,000, sai ya manta ya kara 10,000, a dare dai sai kira ka sau 10. Gaggawa ta sa in kace zan baka kyauta gobe, in aka yi rashin sa a dare ba zai iya bacci ba, yana jiran gari ya waye a bashi kyautar, kuma sai ga daren yayi tsawo. Saboda dan adam akwai gaggawa, yana da siffar gaggawa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Isra aya ta 11. Allah ya siffata mu da gaggawa. Mutane yanzu kowa yana son ya arziki take take take, shi sa sai a fada cikin haramun ba a damu ba, ba a bambance halal da haram. Me dalili? Kowa yana so yayi kuɗi ne take take take. Wannan dukan naƙasu ne na me? Na ɗan adam. Walaƙadi banda ma wannan, Allah ya siffata mutum, walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal, ya ce kuma wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kamar yadda yake Kafi kenan ko? Kafi ne? Eh, Kafi ne, aya ta 54 kenan. Na'am, aya ta 54. Kaga Allah ta'ala yake wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi mutum akwai yawan jayayya. Jayayya, baka gane jayayya dan adam ya zama baka aikin komai, ɗauki lokaci ka shiga Twitter ko Facebook. Wani tambaya ɗaya zai yi, tambayar da ba ta da alaka duniya da lahira, ba za ta kare ka ba, sai ka ga comment 12,000 ana ta jayayya.
A yi ta jayayya, a yi ta jayayya, shine siffar mu. Wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Wani sai ka bashi duk ƙarfin hujja, sai ya juya ya kalli gefe, sai ce, "Ni dai kaga ban yi karatu ba, ma na yawon duniya." Wai yanzu da yawon duniyan ne zai maka rejoinder da ayoyi da hadisai saboda tsabar yawon duniya. Me yake rage jayayya shine imani da ilimi. In mutum mai imani ne, yana jayayya sai ka ce ga abin da Allah ya ce, sai ce astaghfirullah, mun bi dokar Allah, sai ya shiru. Ko ba zai iya aikin ba, zai dai sallama wa hukuncin Allah. Kuma ɗan adam, Ƙur'ani ya ce jahili ne, azzalumi ne. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai ce me? Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Cikin Ahzab ko aya ta 72, Allah ya ce mutum ya kasance zaluman, azzalumi ne, jahili ne. Me yake rage zalunci da jahilci? Shine karatu. Dukkan karatu yana iya rage zalunci da jahilci in mai amfani ne. Babu wanda ke rage zalunci da jahilci kamar karatun addini, musamman karatun Ƙur'ani da ingantattun sunnoni. Duk mutumin da kaga yanzu ya tsaya akan gaskiya, wallahi akwai tasirin shiryar Allah da kuma addini. In ba haka ba, ɗabi'ar ɗan adam azzalumi ne. Kawai bin Allah ne zai taimaka ka yi ta rage zaluncin a jikinka har ma a ɗauka babu burbuɗinsa. Wanda kuma yake gidan zalunci, yana da zaluncinsa 100%, to za ka same shi bayi da addini kwata-kwata. Kuma fa addini ka kula da shi, tasirin addini fa yakan sa hatta addinin da ba Musulunci ba, za ka samu mabiya addinin Nasara akwai masu adalci su kwatanta, akwai masu riƙon amana. Me yasa Qur'ani ya kira mana Ahlul kitabi? A cikinsu akwai masu amana. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka, cikin Ali Imran aya ta 75. Kaga Allah ya ce a cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, akwai wanda in ka bashi dukiya ko ta kai tiriliyon 100, wallahi zai kiyaye, ba zai ci amana ba. Me dalili? Don tasirin burbuɗin ayoyin Attaura da Injila wanda babu gurɓacewa cikinsu da suka shiga jikinsa. Lokacin da manzon sallallahu ya ce wa sahabbai su bar garin Makka su dawo Habasha, me addinin sarkin Habasha? A magana mafi inganci, Najashi a lokacin Kirista ne. Sai ya ce fa inna fiha malikun adil. Ga hadisin kissar a Muslim, hadisin 951. Wanda yake bayyana maka shi addini, har wanda ba su bi Musulunci ba, in dai sun karanta takardun da Allah ya saukar, duk da babu inkarin an gurɓata su, sai kaga kwatanta riƙon amana da adalci wanda jahilansu ba su yi. Haka a addinin Musulunci, ka samu wanda ya karanta addinin yake kwatanta aiki da shi da imani, ba zai taɓa yiwa ɗaya da jahili ba. Yanzu duk fitintunin da muke ƙasar nan fa, wallahi jahilai ke wahalar da mu. Har ga Allah jahilai ne. Duk a ko'ina, a kowane ƙauye, a kowane local government, a kowace jiha, a ko'ina kake, in dai ka ga wani abu mara, wallahi fitintunin jahilai ne. Ilimi bai taɓa zama matsala ba. Kai, ilimi ko na boko aka yi shi da nutsuwa kuma babu son rai, yakan gyara wasu mutane, bare ilimin addini. Shi yasa ba inda aka taɓa fifita jahili akan mai ilimi, babu shi. Ko kare ne jahili ya kama dabba ba a ci, amma kare mai ilimi in ya kama dabba ana me? Ana ci. Ai ko a kare jahili bai zama ɗaya da mai ilimin kare. Ko a karnuka da ake farauta, jahilin kare ba a taɓa namansa, amma kare mai ilimi ana cin namansa. Kalbun ne mu'allamun, an ilmantar da shi saboda mai an aike shi yayi. Ba wani abu a duniya da jahili ya fi mai ilimi in za a yi shi, ko noma ne, ko kasuwanci ne, ko aikin ofis ne, ko sarauta ne, ko shugabanci ne, ba a taba haɗa jahili da malami ba. A ko'ina mai ilimi da ke kwatanta aiki da ilimi ya fi jahili. Wannan general ka'ida ce ta addini. Jahilci ba inda ya taba zama alheri. Shi jahilci ba abun nema ba ne. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci. Malam ya ce wal insanu, shi mutum. To dai lokaci ya yi go? An ce lokaci ya yi. To sai mu dakata a wurin. Na so a ce karatun yau kan bai tafi ba.
To, Allah ya amfanar da mu da ɗan abin da aka karanta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Muna roƙon Allah ya gafara da rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da iyalanmu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ya rayar da mu akan daidai, ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu a gidan aljanna. Allah shi rayar da mu akan daidai a duniya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa ya kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آمين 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 إن شاء الله تعالى. Ban sani ba, ina da wata 'yar ƙaramar tafiya, ban sani ba ko sati mai zuwa ina.